الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين المنهاج إلى يوم الدين. Za a ci gaba da karatun Kaukabus Sadi.
اللفظ والمعنى.
To, wallafzu
والمعنى
To, bismillahir rahmanir rahim. Mas'alatu, ga wata mas'ala game da dangantakar lafuzza ga ma'anoni, wanda za a ga masu mantiki ma sukan kawo wannan fasalin, ko masu balaga sukan kawo wannan fasalin, domin magana ce da ta haɗa dukkan ɓangarorin iliman nan guda uku. Ko can Sullamul Munawriq ya faɗi wannan, wa nisbatul alfazi lil ma'ani khamsatu aqsamin ko bila tawani. Ne Sullamul Munawriq, shi wa hadari haka yake faɗa a Sullamul Munawriq na mantiki. اللفظ والمعنى ذو اتحاد قد يمنع الشركة في المراد، كعلم ما لمعين وري لم يتناول غيره كمكتب، فإن يكن تعيين خارجية فعلم الشخص، وإن ذهنية فالجنس للماهية اسمه من حيث هي فشركة لا تمتنع. تلفيه ذا تواطؤ إن استوى مشككا إذا تفاوتا هوى. واللفظ والمعنى إذا تعددا فمتباين، ومهما اتحدا معناه دون اللفظ ذو ترادف. وعكسه إن كان في المحال حقيقة مشترك، وإلا حقيقة مع المجاز يتلى. اللفظ والمعنى، lafazi da ma'ana, zawattihadi, wanda yake sun ɗayanta suka zamo duk ɗaya, kada yamna'ul shirkata, haka ɗin yakan hana tarayya fil muradi, dangane da abin da ake nufi. Dangane da abin da ake nufi. Ka alami, ina misalin lafazin da ya hana tarayya, wanda da an kira shi za a gane ɗaya ake nufi ba biyu ba, kamar suna alami. Shine me alami, me suna alami? Ma li mu'ayyanin wuri, abin da aka ajiye shi don mu'ayyani. Kamar misali Ibrahim. Ibrahim kadai shine Ibrahim. Hassan ko wani ba Ibrahim ba ne. Ko Makka, Makka ita ce Makka kadai, Kano ita ce Kano kadai, duk wannan alami ne. Idan mata na gairar da bai hada da waninsa ba, kamar tubi, kamar yadda ake bi. Fa in yaku ta'ayyunu harijiya, idan ya zama ayyanawar daga waje ne, cewa za ka nuna wannan shine kawai mai wannan suna, fa alamu shakhsi, to irin wannan ake kira alami shakhsi. Wa in zihniya, idan ko a hankali ne, fal jinsi, to shine alami jinsi. A iya cewa fal jinsi ya zama an shafe murafi, murafu ilaihi aka bashi yanda yake ko da an ambaci murafu. A iya cewa kuma fal jinsu ya zama an shafe murafi ne, murafu ilaihi ya karɓi matsayin murafi. Lilmahiyati ismuhu wuri, shi irin wannan shi ake kira alami jinsi, wanda shi an ajiye shi ga mahiyar abin min haisuhi, dangane da inda take. Fashirkatu la tamtani, wannan bai hana tarayya ba, kamar Usamatu alami ne ga kowane zaki, amma dai alami ne wanda irin wannan ayyana zakin zama wasa zaki a hankali ne ba a waje ba. Tunda a waje mun kace ga wanda shine zaka ce Usamatu, to sauran ba Usamatu ba ne? Ai sauran ma Usamatu ne. Alami ne jinsi, ba alami ne shahsi ba. Bambancin alami shahsi da alami wato jinsi kenan. Tulfihi, to shi lafazi wato wanda yake karɓar tarayya, za ka iya samunsa. Wanda dai baya karɓar tarayya shi aka faɗa a baya, aka fidda alami shahsi da kuma alami jinsi, wanda duk wannan mana ashirkata fil muradi. To.
Amma alamin da yake lafazi wanda baya hana tarayya, tulfihi ta yi ka same shi za ta waɗo'in, ko da ya zamo akwai tawaɗu'i tsakani, tawaɗu'i a tsakaninsu. Ina misali kamar farasu, da wannan farasun, da wancan, da wancan, da wancan, da wancan, duk farasu ne, shine inista ba, inda an sami daidaita tsakaninsu. Ko insani, akwai mutum wanda ba insanu ba? A'a, ai duk mutum insani ne, da Zaidu da Amru da Bakaru da Halid da Ibrahim da Sulaiman da wa da wa duk insani ne. To wannan akwai tawadu'i a ciki. Insan lafazi ne mutawaɗi'i akan dukkan mutum, ko rajulu lafazi ne mutawaɗi'i akan duk wanda yake namiji, mutum namiji. Mushakkika za ka same shi kuma mushakkiki za ta fawutan hawa, in ya zama akwai fifita, kamar fari fari fari, duk fari fari ne, amma dai akwai tashakkuki tsakani, saboda farin farar ƙasa daban da farin rana, da farin kwai daban da farin haƙora, daban da farin, daban da farin, aha, duk dai a iya cewa duk farare ne, amma dai an san tsakanin farin nasu da bambanci. To irin wannan shi ake kira tashakuki.
No.
Shi wancan na farko tawadu'i, wannan kuma tashakuki. Wallafzu wal ma'ana idza ta'addada fa mutabayin, in ya zama lafazin ba ɗaya ba, ma'anan ma ba ɗaya ba, kamar asadu da farasu. Asadu a lafazin ya bambanta da lafazin farasu.
Mm.
Hakanan abin da ake kira asadu, wato ma'anar asadu ta bambanta da ma'anar farasu.
Mm.
Shi yasa a nan fa mutabayinu sai a ce an samu tabayuni, shine nau'i na uku, tabayuni. Ya faɗi tawadu'i, ya faɗi tashakuki, sai kuma wannan na ukun shine tabayuni.
Na'am.
Wa Muhammad ta da ma'anahu dunan lafzi, idan zama ma'anar ɗaya ce amma lafazin daban, zu taradufi, to wani ake kira mutaradifi, kamar basharu da insanu. Basharu da insanu a duk ɗaya ne dangane da ma'anar, amma lafazin da bambanci, to nan an samu taradufi kenan.
No.
Wa aksuhu, akasinsa shine wanda yake ma'anar ta bambanta amma lafazin ɗaya ne. Ma'anar ta bambanta amma lafazin ɗaya ne, kamar ainu da wadda take basira, da ainu wadda take jariya, da ainu mai ma'anar kuɗi, da ainu mai ma'anar zati, da ainu mai ma'anar zaɓaɓɓe, da sauran dai ma'anoni na ainu, wanda akwai ƙasidan nan wadda aka yi akan ainu, kusan ma'anonin ainu wajen 30 da wani abu ne suka fito a ciki ko?
No.
To irin wannan in ya zamo a ɗayan ma haƙiƙa ne. Yanzu kalmar ainu haƙiƙa ce a cikin ainul jariya, haƙiƙa ce a cikin ainul basira, haƙiƙa ce a cikin zahab wal firra, haƙiƙa ce a cikin al-mukhtar, ain wanda yake zababbe, ainul qaumi al-muhtaru minhu. To duk a wannan tare ya yi ta haƙiƙa ne a ciki, ba wani wanda zaka ce ai nan ne haƙiƙa nan majazi. To irin wannan mushtarakun shi ake kira mushtaraki, shine tasharuk. Wa illa, idan ko ya zamo a'a a wani haƙiƙa ne amma a wani ba haƙiƙa ba, kamar misali kalmar asadu, ai amfani da ita dangane da zaki, dabba wadda aka sani haƙiƙa ne, amma akan yi amfani da asadu ana nufin sadauki. To kuma a wannan in amfani da ita ana nufin sadauki, an san ba nan ne, ba haƙiƙa ba ne, majazi ne. To a irin nan sai a ce haƙiƙatun ma'al majazi yutula, ana bayyana haƙiƙa ne da majazi, sai zama a ɗayan haƙiƙa ne a ɗayan majazi. Ko yadu, ana amfani da yadu ana nufin wannan gaba hannu, ana amfani da yadu ana nufin ƙudura, ana amfani da yadu ana nufin baiwa. Hannun wane ya mamaye mutane ko ina, ma'ana kowa yana samu daga baiwarsa. Yanzu a nan yado a sake ta bisa wannan gabar haƙiƙa ne, amma a sake ta bisa sauran ma'anonin wannan majazi ne. Yasa a nan sai a ce an samu haƙiƙa da majazi.
Shi akan makalla kamar ita Usama ɗin faɗa kan na zaki da kuma mutum da ake kira sai.
Usamatu, ai shi ba idan wajen sa sunan ana nufin kwatanta shi, to sai zamo haƙiƙa ne da majazi.
Na'am.
Amma idan ya zamo kawai an sa sunan ne Kai tsaye ba ma tare da dubo zakin ba ko abu, to wannan sai zama ba wai sai a ce kuma shi ya koma ga abin da ake kira naƙalu.
Mhm.
Naƙalu a ciri kalma daga ma'anarta a kai ta kuma ga wata ma'ana ba wai ta dubo wata alaƙa ba kawai.
Na'am.
Eh, to irin wannan sai zama naƙalu ne aka wanda nan gaba za a yi bayani a kansa.
Na'am.
Amma bai zama alami ga mutum ba.
Ya?
Bai zama alami ga sunan mutum ba.
A in an sa mutum Usamatu ya zama alami ne nasa.
Usamatu.
Ya zama alami ne nasa, kuma Usamatu alami ne ga dukkan zaki, alami ne jinsi, kuma shi wannan mutum ya zama alami ne amma shi nasa shahasi ne.
Na'am.
Yawa, Usamatu ga mutum alami ne shahasi, yawa, tunda bai haɗa duk sauran mutane ba.
Na'am.
Mm.
To
Na aka makalla inda aka samu naƙalu kenan ba a sifanta da cewa haƙiƙa ne ko majazi.
naƙalu ba a cewa haƙiƙa ne ko majazi, kawai ana nufin an ɗauko daga asalin mawuri alahu bila biduni nazarin ila alaƙati, ba duba alaƙa ba.
Mm. Mm.
Shi majazi dole yunzaru ila alaƙati, sai an samu duba zuwa alaƙa sannan ne za a ce majazi.
Mm.
Yawa, amma shi naƙalu ana yin sa ne kawai ba tare da duban alaƙa ba a galibi.
Mm. Alhamdulillah.
Mas'alatu, ga wata mas'ala shi kuma nan za a yi bayani ne akan ishtiqaqi. Al-ishtiqaqu raddu lafzin lisiwa. Abinda ake kira ishtiqaqi shine a mai da wani lafazi ga wani lafazin, walau majaza, ko da ta fuskar majazi, litanasubin hawa, saboda dangantaka da ta ya kunsa fi a harufin asaliyati, ya zama da wannan mushtaqi da mushtaqu minhu sun yi tarayya a haruffa na asali. Abu na farko ya zama an yi tarayya a haruffa na asali, wal ma'ana, ya zama kuma akwai tarayya a ma'ana, ya zamo akwai tarayya a ma'ana. Yanzu misali, a shi istiƙaƙi ana cewa hawa-hawa ne, akwai istiƙaƙi sagiri, akwai istiƙari kabiri, akwai istiƙaƙi akbar. Misalin istiƙaƙi kabiri kamar da kataba da katibu, to wannan istiƙaƙi sagiri ne, kataba da katib, wanda yanda jerin haruffan na asali duk sun zo a duk kalmomin biyu. A kataba ga kaulasan gata gaba su ne asali, katibu ma ga kaulasan gata gaba, illa iyaka a katibu an ƙara alifi kuma an sauya wasulla wasu wasullan ko,
Mm.
Na'am.
amma dai ko da a jerin haruffan kaulasan ɗin ne da farko tar ta biyu bar ta uku a kowanne, kawai wannan alifi da aka ƙara shi ya shiga tsakanin kaulasan ɗin da tarko a katibu.
Haka. Mm. Na'am.
Istiƙaƙi sagiri kenan. Istiƙaƙi kabiri kuwa shine ya zamo an sauya yanda tsarin haruffan suke, kamar jabzu da jazmu. Jabzu fincikowa, jazmu ma fincikowa, amma kaga an sauya yanda tsarin haruffan yake.
Na'am.
A jabzu da jimi ce da farko sai ba sai za, amma a jazmu sai zamo jimi ce da farko zal ya zo na biyu ba a ƙarshe,
Na'am. Na'am.
Mm.
kaga an sauya kenan. Sai a ce wannan istiƙaƙi ne kabiri.
Na'am.
Haruffan dai duk suna nan, amma tsarinsu ne ya sauya.
Mm. Mm.
Wannan shine istiƙaƙi kabiri. Istiƙaƙi sagiri haruffan duk suna nan kuma tsarinsu dai yana nan, ta yi an yi ƙarin wani abu kawai, wannan ba a duba da ƙarin, ana duban na asalin da yadda suka zo.
Mhm. Na'am.
Amma a istiƙaƙi kabiri sai zama tsarin haruffan an sauya. To akwai kuma istiƙaƙi akbar, kamar salamu ca da lam da mi'ara, da kuma salabu ca da lam da ba. A maimakon mimi ta zo a nan sai ya zamo ba ta zo.
Na'am.
Irin wannan shi ake kira al-ishtiqaqul akbar. Ishtiqaqul akbar, salmu da salbu, dai da ca ne mai ‘ya'yanku da lam, amma a ƙarshe wannan mi'ara ne, wannan kuma a ƙarshe ba ce.
Na'am.
To shine ishtiqaqul akbar.
Mm.
Wa shar'uhu, sharaɗin a ce an samu ishtiqaqi at-tagayyuru, a samu sauyawa a lafuzza, kamar yanzu kataba da katibu, kaga akwai sauyi, tar a kataba da fata, a katibu ko da kisra. Tsakanin kaulasan ɗin da ta a kataba ba wani harafi, amma a tsakanin kaulasan ɗin da ta a katibu ga alifi ya shigo.
Na'am.
To sai a ce an sami sauyawa. Kaifa anna, duk irin yadda yake zuwa.
Wa minhu kasbil fa'il al-mudarrid, ana samun istiqaqin da yakan zo da yawa kamar sunan fa'ili da aka tsago shi daga fi'ili. Wa minhu al-mudarrid, mudarrid din shine mubtada, minhu labarin kasbil fa'il, wato an kawo misali ne kamar daga katibu, daga kataba a tsago katibu, ko daga kama a tsago qa'imu, ko daga qala a tsago qa'ilu, ko daga raraba a tsago raribu. A'a, wato wannan to istiqaqi ne mai yawan zuwa. Wa minhu al-muqtasidu, akwai wanda zuwansa bai cika yawa ba. Akwai nau'i na istiqaqi wanda shi bai cika zuwa ba, kalqarurati, kamar daga qarra ko qararu, qararu aka tsago qaruratu, kwalabar da ake zuba abu. In an zuba abu a kwalaba shi kenan sai ka same shi yana kwalabar ya tsaya waje ɗaya. Sai ta yi kwalabar ma a tuntsira ta, amma in dai a rufe take ba zai zubo ba, yana ciki, kaga ya samu mai ƙararu. To daga ƙararu ne aka tsago ƙaruratu. Amma irin wannan ittiƙaƙin ba muɗaridi ba ne, muƙtasidi ne, ma'ana ba mai yawan zuwa ba ne, adukan da ya same shi. Mallama kun wasu bihi mashtuqala min husuma, min husuma, wanda sifa bata tsaya da shi ba, bayan da za a tsago masa suna daga wannan sifa. Wanda ba a samu kiyamu daga gare shi ba, to bayan da za a ce ƙa'imu. Wanda duk za a ce ƙa'imu sai wanda aka samu kiyamu daga gare shi don ya tsaye da wani, wannan ba za a kiransa ƙa'imu ba, sai dai a ce muqimun ligairi, mai tsaye da waninsa ne. Shi yasa da aka ambaci Allah ƙadiru, dan Allah yana da sifar ƙudura ne wanda yake ta tsaya da shi. Da aka ambaci Allah mutakallimu, dan Allah yana da sifar kalamu ne wanda yake ta tsaya da shi. Wa halafal mu'tazila, amma a nan mu'tazilawa sun saba, suka ce a'a, wai ba sai lalle abu sifa ta tsaya da shi ne za a tsago masa suna daga wannan sifar ba. Shi yasa su a wajen su Allah mutakallimu ne, amma ba wai dan akwai wani kalamu gare shi ba, ba shi da kalamu, kalamin da za a ce nasa ne a kalamin da ya halitta a wani abu, amma ba wai shi ne yake magana ba. A aƙidar su ɓatacciya, wal iyazu billah. Wallallazi qama bihi ma laysa la ismu, haka nan ba a tsago suna ga wanda abin da bai da suna ya tsaya da shi. Ba a tsago suna ga wanda abin da bai da suna ya tsaya da shi, tunda ai asalin a tsago daga wani kalma ne.
No.
Fa in kana, idan aka samu wannan, fa'aujib amala, to ka ce dole zai aiki, dole akwai sunan hadda aka tsago daga gare shi. Wato duk sifar da ba a je wa suna ba don ta tsaya ga wani, to ba za ta yi a tsago masa suna ba. To idan ku an tsaje masa suna shine fa in kana, in ya zama an ajiye masa suna, to fa aujib amala, to dole a iya tsago masa suna. Kamar misali da aka tsago alimu daga ilmu, tunda akwai ilmu akwai dama a tsago alimu kenan, shine wanda yake ya sifantu da haka. Amma yanzu misali raɗaɗi iri daban-daban ne, amma nau'o'in raɗaɗin nan ba kowanne a cikinsu ba shi da suna nasa, sai dai suna na gaba ɗaya alamu, alam raɗaɗi, alhamza da lam da ni alam, alam raɗaɗi. To yanzu nau'o'in raɗaɗin nan da ba su da suna, ai ba za ta yi a ce an tsago wani mai jin raɗaɗi wani suna da wani daga wani daga cikin, tun da damun ba su da suna, sai dai a tsago daga kalmar da take ta gaba ɗaya, wato nau'in da yake ya haɗa duk wani raɗaɗi shine alam.
No.
Wal aksaruna, mafi yawan malamai, sharaɗu lahul baqa, sun sharɗanta wanzuwa gare shi fi kaunihi qad udlika haqiqatan, a cikin zaman wasu an sake shi bisa haƙiƙa. Ba a kiran mutakallimu masalan sai wanda har yanzu yana magana. Da a ce yayi magana ta ƙare, to a ce masa mutakallimu sai dai ta majazi.
Haka nan ba a cewa wannan ƙa'imu ne sai in har yanzu a tsaye yake.
Na'am.
Amma in yanzu ba a tsaye yake ba, to a ce masa ƙa'imu sai dai ta fuskar majazi. Sai ta fuskar majazi, amma ta fuskar haƙiƙa a kira wannan ƙa'imu to sai wanda har yanzu a tsaye yake. Shine abin da yake nufi a nan. Au ahir juz'i, ko ƙarshen juz'i ya zamo ana faɗa yana tsayen, to ko da kafin a gama faɗar biya a tsayin yake ba, amma dai za a ce ya cancanci wannan sunan ko wannan mushtakin. Idza lam yumkini, idan ya zamo bai imkanin a ce abin ya ɗore a gare shi. Idan ba zai yiwu a ce abin ya ɗore a gare shi ba, kamar misali tsayuwa, abu ba zai zama koyaushe a tsaye yake ba, to amma dai sai ya zama sanda za a kira shi ƙa'imu ɗin wani ɓangare na daga sanda ake kiransa ƙa'imun yana tsaye, inda ana son a ce ƙa'imun ne hakikatan la majaza. La majaza. Wannan ƙauli na farko kenan. Amma ƙauli na biyu shine cewa in an kira wanda ya tsaya ma ba a yanzu ba an ce ƙa'imu, to hakika ne. Saboda tunda a da can sanda yake tsayin za a ce ƙa'imu ne, to yanzu ma ai a iya cewa ƙa'imu. Wasalisu shiraduhu fil mumkini. Ƙauli na uku a nan shine idan zai yi shi mushtaqu minhu din ya wanzu haƙi zuwa lokacin da aka yi amfani da kalmar, to wannan ne. Amma idan ba haka ba, a wato ba daidai ba ne a yi amfani da kalmar. Misali kamar arraribu mai duka, to sai wanda yake har yanzu yana duka, inda abu ne mai yiwuwa a ce yana dukan har zuwa yanzu. Amma abin da ba zai yi imkani ba, kamar mai bacci, kaga ta yi ba zai yi a ce har yanzu mai bacci ne ba, to wannan ba daidai ba ne. Warrabi'ul waqaf, ƙauli na huɗa nan shine cewa ka a ce akwai sharaɗin ko a ce babu, saboda kowanne daga cikin masu maganganun biyu ya kawo dalilai, dalilan da ba za ka iya turewa ba. Masu cewa akwai wannan sharaɗin sun kawo hujjoji wanda in aka dube su sai a ga sun huce a ture. Masu cewa ba waƙafin nan, ba sharaɗin, su ma sun kawo hujjoji wanda in aka dube su sun fi ƙarfin a ce a ture. Shi yasa meye abin yi a nan a ce an yi tawakkufi, ba a ce akwai ba, ba a ce babu ba, a ce sai dai nan gaba in Allah ya hore mana wani sanin za mu iya gano ga yadda abin yake. Amma yanzu dai sanin ainihin ga abin yake kamar ya fi ƙarfinmu, tunda kowane ɓangare muka ɗauka to yana da hujja ke bayan da kuma za a ce gaba ɗayansu sun gaskata, dole ɗaya ne a ciki gaskiya. Wakila wasu suka ce in ɗara'a wasu wujudin yunafil ahara, idan sufa wadda take samammiya ta zo wadda ta kore ɗaya, kamar misali ƙa'im wanda da a tsaye yake sai ya komo kuma ƙa'idu, wanda an san ƙu'udi ya kore ƙiyamu, tunda ƙu'udi zama, ƙiyamu ko tsayuwa, to lam yajuzul itlaqu ijma'a. To yanzu wanda yake a zaune dan a da can a tsaye yake, ai ba a ce masa a ƙa'imu ba. Ko wanda yake da can bai da aure, mai sunansa gwauro a yinmu ko? To yanzu kuma sai ya zama yana da aure. Yanzu zama wasu yana da aure da Allah ba ya kore wancan bai da auren ba? To yanzu ka ce masa a yinmu, ka ce masa gwauro, ga matarsa? Ga matarsa yadda kowa yake da mace shi ma yana da mata, ai ba za a ce masa ayyinmu ba. Amma idan ba wata sifa samammiya da ta kore waccan da ta zo, kamar misali ya yi sallah ya gama, to ai wata sifa ce ta kore sallah, ba wata sifa da za a sai dai a ce kawai babu, amma ba wai za ka ce ga naƙirinta ko riddinta ba, sai dai a ce ba a cikinta ake ba kawai. To wannan a iya ce masa musalli, duk da cewa yanzu ba sallar yake ba, amma da ne ya sallar. Amma wanda yake da can ne gwauro amma yanzu yana da aure, ba ka ce masa ayyunmu ba. To ijma'an jala ta fuska cewa haka ɗin ijma'i ne.
Walaysa fi mustaqi ma dalla ala hususi tilka zati, shi a mustaqi ba abin da yake shiryarwa akan cewa sai iyaka wannan ne kadai yake sifantuwa da haka. Yanzu misali an ce al-aswad baki, an kira wannan aswad, to ai ba wani dalili na cewa shi kadai din ne baki, ba wani dalili na cewa shi kadai din ne baki. Ko dan yanzu mutum ne shi an ce baki, amma wannan ba ya nuna cewa mutum ne kadai yake zamowa baki ba. Ta yi a samu hankaka baki, ta yi a sami mai baki, ungulu baka da sauransu. Wasu fa'ili, sai kuma wata magana, shi sunan fa'ili hakikatun fil hali, hakika ne a yanzu. Ƙa'imu dai ana sakinsa ga wanda yake a tsaye a yanzu. Sumbar munjali, amma a nan da aka ce hali, sai kuma aka sake samun saɓani na malamai akan to me ake nufi da cewa hakika ne a halin. Sannan zancen da yake ya bayyana halu talabbus shine a ce halin da shi mutumin yake cuɗanya da tsayuwa, to sannan ne in an kira shi ƙa'im yake haƙiƙa. Wakilan nutqi, wasu suka ce a'a, wakacin da aka faɗa in aka kira shi ƙa'im to wato haƙiƙa ne a cikin cewa shi ɗin ya tsaya, ko da dai an zuba a tsayin yake ba. Wakila, to ga wata sabuwar magana kuma, akwai ƙauli na wasu malaman da suka ce la wuqu alil mushtaqi, ai gaba ɗaya ma mushtaqi babu shi, gaba ɗaya ma mushtaqin duk da ake ta wannan bayanan akai da fadawa wasu rikice-rikice, ai ba gaba ɗaya babu shi, cewa kowanne ma asali ne. Shi yasa wai ƙa'imu ba wai an tsago shi ne daga ƙama ba, yanda ƙama take asali ƙa'imu ma asali ne, yanda ƙiyamu yake asali ƙama ma asali ne. Shi yasa magana malaman nahawu wa minhu ya shafi istiqaqul fi'ili duk an ture ta ma gaba ɗaya, an huta ko? Kaga an huta sai a huta ko? To alhamdulillah, sai mu tashi mas'alatu, za mu tashi kan wannan matsalar a inda yake yana lissafawa baiti na 205 kenan ko? Za mu tashi kan baiti na 205 in Allah da shi ma littafin sai bayan sallah, in Allah ya nuna mana lafiya za a ci gaba. Alhamdulillah, ala kulli halin dai gashi da farawa an samu fiye da kashi 10 ko? Inda gaba ɗaya bai ƙarasa baiti 1500 ba, gashi an yi baiti 200. To ko da baiti 2000 ne, ai mun yi kashi 10 cikin 100, a cikin 100 ko? Shi yasa an kashi 1 cikin 10 an yi ushirin littafin. To muna gode wa Allah bisa baiwa. Na'am.
Wayan da aka ce sun wala munjali halar talabbus.
Eh.
Sai kuma aka ce nan wasu kamar wa qablan nutqi.
Wakilan nurki ba wa qabla bane. Yawwa, wakila wani kaulin aka ce nurki halin da aka faɗa ba wa qablan nurki bane, wakilan nurki. Wani kaulin aka ce halan nurki, shi nurki din murafi ilaihi ne, an shafe murafin shine hala. Wasu suka ce halin da ake faɗa din, halin da kai kiransa a tsaye, wato sannan da yake a tsayen a haƙiƙa. To alhamdulillah, to mu karanta Fatiha ɗaya, salatul Fatiha uku.
Kan
Na'am.
Salmu da aka ce salmu salmu.
Eh?
Ma'anar salmu.
Cire wani abu daga wani. Salama ya cire ko ya karya, salama shi ma haka karyawa. A samu mutaru sihayi ya zamo ana tare da shi, ɗalibi ba shi da ƙamus ko ɗaya ai ba daɗi. A samu mutaru siha da kuma wannan Misbahul Munir ya zamo suna tare, ana tare da su koyaushe. Idan mallam tuzil mallam zil menene ra'u siraji zulmatahu, wani malami yake faɗa cewa wanda Misbahul Munir, hasken Misbahul Munir bai gushe masa jahilci da wata kalma ba, to ai sai ya zama yana cikin duhu ma ko yaushe. Yau alhamdulillah, Fatiha ɗaya da salatul Fatiha uku.